Dama ina fatan kin ji saƙon da na ga da gyata miki ta baki ko?
Wani saƙo kenan, baba?
Au, wai duk zancen da nake yanzu a gidan nan tun shekaran jiya ina ta mata maganar ta same ki ta gaya miki cewa lalle lalle ki fitan min da miji. Ba ta yi miki bayanin ba dama? To ni bari an gaya miki da kaina. Wato kan ni abin da nake so da ke, na gaji da yawace yawace da kike na talle talle da sauransu. Ƙawayenki dai suna gidajen mazajensu, amma ke ki zo ki zauna a gida saka yau. Ga ke ga uwar nan, rasa wace ce mata wace ce ƴarta. Duk ke ki ba ta ganin girma, kullum girma ƙara kama keke ne? Sai ki je ki kaso auren ki ki da gida ki zo ki tare a gida. Wai sana'an nan mata dillanci ne, ba ki san cewa tsofaffin karo ne suke ba? In kika gana sai da goro da sigari, ai sai tsofaffin karo. Wannan harkar dillancin ai duk ba mutanen arziki ne suke ba. Duk ƙawayenki suna can da yayayensu da komai, sai ki zo ki tare a nan.
Gaskiya baba, ni yanzu fa ban shirya yin aure ba.
To ni dai na gaya miki, ki yi tunani. Kan in dawo ki ho ki koma gidan mijinki, ko dai ki san yadda zaki, ko kuma ni da kaina in fitar miki da shi a cikin abokaina. Akwai malamin Idi wanzami yana nan, zan iya ɗaukar miki shi. Akwai malam Sabi'u limamin gawa. Duk gasu nan, mutanen mu ne da su muke sallah. Sai in duba miki a ciki. Shawara ta rage mai shiga rijiya. Ina ke ba ki jin maganar mutane. Ala kulli halin a ce mace kullum ita ka kasa gane wace ya ka kasa gane wace uwa. Kullum mata ganin tsufa kike ne? A'a, ikon Allah. Harka da irin ku.
Cikin abokanka waɗannan tsofaffin da sun riga sun fi ka tsufa, sai ni ne zan aure su? Allah ya kiyaye. Ai ma ka gama baba. Ba wani magana aure a raina wallahi. Gara in nemi kuɗi na ya fiye min komai.
Kin banza, ni za ki gaya irin wannan abubuwa saboda fadara kawai yara ɗaya ka haife su baka haifi wannan ɗansu ba. In banda kina so Allah ya babbaka mutane. Ki gande gande da ke zo ke wani.
Baba ku shi, assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Lafiya.
Kai. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amura sai hankali, komai dai sai a kai ba gidan ba ba waje ba. Yarinya ce nan wai ne mata magana akan tafar da mijin aure. Yarinya ta ɗaya hete wani haka inda ka san an marin bunsuru haka fuska ga ta taɓe fuska. Abun yana ban haushi wallahi.
To kai ban da abinka ba ƴaƴa ba ne na zamani, ai sai a hankali za a bi su. In kace za ka nuna musu jarunta irin ta da, ai matsala za a samu.
Yarinya ta zamani wuce aure ta? Kai bari baka ji, duk matar da za ta iya tuƙa tuwo ya halatta ta aure a gari.
Ya gaskiya kan. Ai
Kuma da tunani ya ɗan ya talab irin wannan kuma sai ta kazo wannan ta zo ta wannan. Rigimin da ake damu na a gidan nan ma Allah ya yawa da su. Kullum a nan sai ka ga 'yan sanda sun zo so 73. Rigimar kayan kwabet na waccan daban, kayan waccan daban.
To kai banda abinka da ka dan lalabin dan masu abin nan muna dan samu dan hada abin a fice.
Ah, af af af. Na taba ka da alkhairi. Ai yanzu bayanin da nake mata kenan.
Eh.
Na gaya mata cewar akwai Idi wanzami. Sannan ma Sabi wancan limamin gawa.
Wancan shekara 82.
Shi dai abokina.
Eh.
Shi ne nace zan samu ɗaya daga cikin kawai wannan.
To madalla, yanzu dai yarinya sai dai mu mata addu'a, Allah dai ya zaɓa mata mafi alkhairi. Kawai.
Amin.
Madalla. Yanzu za ka wuce can wajen masallaci kenan. To ni
din ma da addu'a dai na samu wani zan ɗora mai
ta. Insha Allah. Ni din ma can hakan zan yi.
To godiya nake ba.
To madalla. A to gaskiya fa aiki ya same ni. Abokanansa zai ba wajen shekara 82, shekara 70. To fa yadda za a yi yanzu ni ma fa zuwa zan je in dan kora mana fata, in Allah ya sa an dace kaga daidai kenan, amma duk da haka yanzu ba zan je kai tsaye ba sai tare ni. Gwara in je in dan yi abubuwa na dan shiryo sai yanzu wallahi a bari na ƙara gaba.
Yanzu dai abin da nake so in gaya miki. Wai yanzu malam, wai yanzu ƙaran ki ka akan wani sana'ar da kike yi. Ta yaya ma za a ce ki daina sana'a? Yanzu wacce mace ce take zama haka nan kawai? Babu fa. Ai wannan sana'a tun da aka fara shi sai an dire shi. Babu yadda za a yi ki fasa wannan sana'a. Duk wani harka da kika san da ya kawo miki kuɗi, na riga na umarce ki da ki yi shi. Ina goyon bayan ki 100%.
Haka nake son ki mama na. Kin san me imin yau da safe? Da ba na ya sa ni ya rinka faɗa. Ya rinka faɗa wai sai na fito da mijina ya aure.
To,
Kin san waye ce ma zai aura min? Wai abokansa zai samu min ɗaya wai na aura.
Shaɓija. Ai babu yanda za a yi ki aure. Wannan sana'a tun da aka fara shi fa na gaya miki sai an dire shi. Duk wani abin da kika san zai kawo miki kuɗi ki yi shi, amma kuma abin da nake so da ke, ki yi shi a ɓoye ba tare da ya sani ba.
Shikenan mama. Shi yasa nake ƙara ƙaunar ki mama na.
Gaskiya ne.
Ni yau me zaki ce? Kaza ce ko zaɓen?
A'a, kaza dai ko?
Ha ba mama.
Dillaliya, aha dillaliya, dillaliya, aha dillaliya, dillaliya mutuncin kaya dillaliya.
Tun shekaran jiya nake ta neman ka a garin nan.
Ni ɗin?
Kaga shigo daga inuwa. Shigo daga inuwa.
Ta nema na.
Wallahi tun yaushe nake.
To ai baki sani ba, ai kin ga mutanen garin nan in dai aka ce abu ne na arziki zai same ka, wallahi ba su taɓa gaya maka ba.
Da Allah rabu da su, kai kake ta kula su.
Ai kin yi kuskure. Da kin nemi Isiyaka Jalingo da duk inda nake ya sani sai ya kawo da wajen ki ko kuma sai ya kawo ki kusa.
To ai shi ma jiya mun gaisa da shi.
A to baki gaya masa ba.
Gaskiya laifina ne ban gaya mai ba.
Aha, to
amma jiya mun gaisa da shi a bakin titi. Na dawo daga kasuwa.
Gaskiya ne, to me labari?
Yanzu dai kaga.
Eh.
Harka ce ta karuwa ta zo.
To.
Wannan zama da muke yi haka ba zai yi ba.
A ya za a yi zama ya yiwu?
Garin nan sai da nema. Kaga dai tunda na fito da gidan mijina, ni yanzu aure fa baya gabana.
Ya za a yi ki aure yanzu?
Mazan ma nema suke a gurin mata. To kaga ko gara mu tashi ko mu nemi na kanmu. Yanzu dai kaya nake harkar su nake yi.
Yawwa.
Kayan ɗaki. Kaga daga kan lefe duk wanda zai aure cin haɗa mai lefe daga ₦1 zuwa miliyan 5 zan haɗa maka.
Dillaliya, wannan harka take babba ce.
To ai mu babban harka ce.
Ai ni abin da na daɗe ina jira kenan ban samu ba. Dan haka wannan haraka ni a matsayina na idan gari za a yi ta amma fa da sharaɗi.
To me sharaɗin kenan?
Sharaɗin nan duk abin da aka saya da nawa kaso a ciki.
Haba idan gari. Wannan ai mai sauƙi ne.
Yawwa, kuma ba za mu ringa nuna alamun kasan ba lokacin da ake saya, sai dai zan ringa miki inkiya.
Daidai kenan.
Idan kika ga na haka dan yatsa, to duk kayan da aka saya ina da ₦1,000.
To.
Idan kika ji na ce to ₦2,000. Idan kika kuma na shafa kunne na, to kayan fa ba mai dan daraja ba ne, dan kankani ne, dan haka za a bani 500.
Wannan ai duk mai sauƙi ne.
A'a, ba mai sauƙi ba ne, harkar kuɗi wahala ne da ita.
Ina da wasa gurin kuɗi. Ka san akwai su fa.
A'a, to ai shikenan kuma buƙata ta biya, kuma Allah ya yarda zaki ga canji a kasuwancin ki daga yau zuwa nan gaba idan mun fara.
To Allah isa.
Yawwa.
Kai ni fa banda wannan kayan fa har da wasu ma kaya fa da zan rinka siyarwa.
Ke dai kawai ke shiru. Mu fa kusufa kusufa loko loko inda ake haraka ta neman kuɗi ba inda ba mu sani ba. Kuma wallahi nake gaya miki kwanan nan zaki ji ana labarin mu.
Bari yanzu na ji mata zuƙe zuƙe nan da ake. Asu. To ga ba gane mu za a yi ba. Bari dai kada mu tafa da Yawwa idan gari.
A'a, Wannan harkar an yi ta.
To yanzu za mu je gurin Bala mai furniture ɗin ko kuma sai an jima?
Eh, to.
Rana ta yi sanyi.
Yanzu a bari sai rana ta yi sanyi. In kin ga yanzu garin gaskiya zan ɗan je ɗan nemi ruwan zai kuma na je na ta gida ɗan abin da aka samu na ɗan sa a ciki na don tun sabo wallahi zagaye garin nan nake da.
Allah.
Wallahi.
To bari in ɗan baka wannan ko ɗan 200 ce ka ɗan wannan ko?
Allah ya baki albarka.
Ni ma wallahi kaga wani biyan bashi na ji ba ma samo kuɗi da yawa ba in ga wannan.
Dillaliya kin da muke zama a gurin idan gari.
Haba. Meye wannan kuma Yanzu fa aka fara.
Jaka.
A to meye kuma wannan? Haba da Allah.
A'a. To shikenan.
Sai dai yamma ina sauraron ka a gida. Sani dai.
Yawwa, ina wuni, ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida, ya ayyuka, kasuwa?
To alhamdulillah.
To dama ba wani abu ne ya kawo ni ba, ina ta sauri in zo. Na zo ne akan mutum magana in turo magabata na. Saboda ina so dai in turo magabata na a yi magana aure. Tunda kin ga ni ba yaro ba ne, ke ba yarinya bace. Ko ba haka ba?
Da Allah malam saurara mu. Magana me?
Magana aure.
Aure kuma. To ai ni da ka aika kira na gidanmu, abin da isa ka ga na yi sauri na fito. Ca nake ai kaya ne kake da su na siyarwa. Ka zo ka kira ni ka je ka nuna min in ga in sun yi mana na siya ko kuma ka zo siya a gurina. Amma ka zo min da wani magana ta aure?
Kaya kuma?
Kaya mana.
Kin ga na yi kamar da wanda ya zo miki magana kaya?
A'a. To ni ka ne maka kama da wacce za ta aure? Ko baka san kaya nake siyarwa ba?
Na san kaya kike sayarwa to amma bai kamata ki faɗi wannan maganar ba.
Na faɗa kuwa. To ka zo min da wani magana aure?
Ke ba ki aure a rayuwarki ba?
Ba zan yi ba. In a kanka nake ka goce na faɗi. Da Allah malam bari in gaya maka wani kasheji guda ɗaya. Daga yau sai yau kar in sake ganin ka a nan ƙofar gidan ka zo gurina. Dan ba za ka haɗa ni da mahaifina ba, mahaifina i ganin ni da kai. I tunanin wata alaƙa ce mai girma tsakana da kai. Ka ji ko baka ji ba? Don wallahi in na sake ganin ka zan iya sa a ci maka mutunci.
Allah ba shi haƙuri.
Amin da alfarma annabi.
Allah ba shi haƙuri.
Amin.
Allah ba da sa'a.
Amin. Mu daman sa'a ita muke nema. Kullum. Da Allah ka shi.
Gaskiya ne. Wasu ma aure suke gudu. Ba komai.
Dillaliya mutuncin kaya dillaliya. Dillaliya, dillaliya. Dillaliya mutuncin kaya dillaliya. Dillaliya,
Wallahi na ji daɗin ganin ka. Yanzu ake tafe?
A'a.
Ya gari, ya gida?
Ya jama'a?
Ya rana?
Ya binni?
Ina tafi ina duba hotuna na, duba ni. Dube ni. Din na ji uwar wuta.
Allah.
Wallahi.
Ai ko kai kyau.
To wane kyau, na fito yanzu gidan ka sani ba iya cin wannan. An riga an saba da na can.
Okay.
Amma da na ganka na ji daɗi.
Gaskiya ne.
Zan ɗan samu. Ɗan fita ɗan samu indomin da na fi ganewa da ita wallahi.
Ban gane me zaka samu.
Ko ba kwan ma zan ci. Ko ba kwan.
Duk wannan shigar ta banza ce, ba komai a jikinka?
Ana baka labarin gari, an riga an ji uwar wuta, kana wani labarin shiga.
Wani uwar wuta?
Shiga zero over zero jikin. Ko ba kwan.
Haba Musa, haba Musa, kaka ba da mutane mana. Duk wannan shigar kana gani na a cikin wannan tsumo kana, amma ka ce wani abu kake nema a guri na? Kalle ka ba.
Ni da guzuri na duk ya riga ya ƙare. Kana ta dube ni dube ni, inda babu kuɗin ai ba magana.
Musa, dan Allah bari ka ji. Idan ka matsu, ka matsa kadararka. A'a, wannan wayar da kake kallon ta ai kadara ce.
Kai ma dai, ya za a yi ka ce in siyar da wannan? Duk wasu mata da kake gani suna kira na su turo min hotuna in nuna maka. Ai a nan muke haɗewa. Ai ba mu san juna ba. Wasu ba mu haɗuwa ko abin nan.
Ba za ka gane me nake nufi ba. Biyan buƙata fa ya fi dogon buri da kake kallon sa. Yawwa, don haka wayan nan aje ga dillaliya ta kirki a garin nan, aje ka sayan mata da wayan nan, nima wata kirma dan samu wani abu a ciki.
Kasa gane matsalar. Su dillalan nan ba matsalar siyarwa ce ba, su dillalan in suka ganka da kaya kamar wanda ka fusgo haka suke, kamar tsofaffin barayi suke.
Barka.
Dillalan nan ya sa
Dillaliyan mu ta nan garin mutum ne kirki ce.
Kana nufin mai tsoron Allah ce?
Sosai ma kuwa, ai da kafin ma ta kai wannan matsayin da take malamar islamiyya ce.
A da baya?
Eh.
Ikon Allah. Shi kenan yanzu ba selfie kenan.
Selfie kuma? Me selfie?
Selfie mana, ka ga mun yi haka a birni. A'a. Ka ce baka sani. Ai hakan shine selfie muke yi abu ne, sai a taru mata da maza sai mu yi haka. Sai kai yes.
Abun ƙaramin yan karkara ai ba zan gane ba.
Tunda ka ce mai tsoron Allah ce.
Yawwa. To mu je kawai.
A'a, dama ai abin tsoron a ce ba ta tsoron Allah.
Dillaliya, mutuncin kaya dillaliya. Dillaliya, dillaliya.
Gaye gaye.
Jaji Makatu, dama kina ganuwa?
Yau ba gashi ka gani ba.
Na ta gaskiya ne Jaji. Kun siya filaye gaba ɗaya na gari, kun aje kuɗaɗen a gurin.
Eh to Allah ne ya mana arziki. Inda muna nema ba dole mu sai fili ba.
Gaskiya ne Hajjaji. Hajjaji Makatu, ya kin wata ikiba ne, kin wani ƙara fari, wani fresh kawai kike yi.
Au gaye. Kai ma sa idan na 'yan unguwan nan duk ka koya ka iya?
Hajjaji Makatu. Haba Hajjaji, wannan ai ba sa ido ba ne, gaskiyar al'amari aka faɗa yi. Labarin ne ni mai iso mun kunnuwa na.
To yanzu labarin ka gani da idan ka kenan.
Hajjaji Makatu. Wallahi Hajjaji, kin ga daga wannan ƙauyen nake na nan ƙasa, me yake da suna?
A'a yau kai ka san sunansa.
An kaɗa mai tinka ko?
A'a yau ina na sani.
Wallahi kin ga tun daga can man babur ɗin nan ya ƙare. Gashi ko sisi babu a jikina, sai hamma nake zuba a garin nan.
Au ko sisi.
Wallahi tallahi. Kin ji abin da ya
Gaye an san ku ba a san makwancin ku ba. Kai ya ci kuɗi ciki ko uhu. Sai dai ku yi ta kwambo a gari, ba sana'ar, ba aikin fari bare na baki. Sai dai in kun ga mutum ku rinka tare shin Allah ya rufa mutum asiri kuna roƙonsa kuɗi. To ai ni yanzu taimako ɗaya da zan iya yi maka. Kai min kuɗin wannan mashin ɗin. Yanzu in zuge jaka in irga maka kuɗin ka in baka. In turo idan gari ya tura min mashin ɗin ya kai min shi gida.
Haba Hajjaji, ki sai mashin ɗin kenan?
Ƙwarai da gaske.
To ai kan ba taimako ba ne. Haba Hajjaji, kar ki manta fa da amana fa.
A'a ni dama babu wata amana tsakana da kai gaye.
Haba Hajjaji, da Allah da Annabi dan taimaka mana dan gurgura tafi gida a.
Ka ce in taimaka maka, na ce kai mun kuɗin mashin ɗin yanzu in buɗe jaka in irga maka kuɗin ka in baka. Idan gari ya zo ya tura min mashin ya kai min gida.
Haba Hajjaji, dan duba dai ke.
A'a yau lalle ma. Sai da Allah gaye shige ka ban guri. Wai me haka a riƙe mun ma jaka na kai?
Zaka zaki ma Hajjaji. Haba Hajjaji. Kina ba kuma rayuwa ce. Tsabagen rayuwa ta lalace, matan nan duk kuɗinta ₦200 ta kasa zarewa ta bani. Shikenan, ba kuma rayuwa ce, mu ma Allah ya ba mu. Shikenan.
Dillaliya, mutuncin kaya dillaliya. Dillaliya, aha dillaliya.
Ai wato gaskiya da gaskiya.
Tunda ka ce mai tsoron Allah ce magana ta.
Idan gari masu duniya kenan.
Dillaliya.
Idan gari masu duniya.
Gaskiya ne, duniya a hannunmu take.
Da maraicen nan kake tafe?
Eh wallahi, wannan aminin nawa ne.
Saniya kike?
Yawa lafiya.
Ya gida?
Lafiya.
Gaskiya ne.
Ya kasuwar?
Gwara ku gaisa.
Alhamdulillah.
Yawa. Wallahi gari ne ya dan ji gari shine yake so zai dan Sai da wayan nan ta shine nace to akwai sahihiyar dillaliya mai adalci a kawo shi wurin ki. Shine na tawo da shi.
Iya wayar zai sayar ko hada takalmin sawunsa?
Har takalmin ma kina siya?
Ƙwarai da gaske.
Azurfa fa?
Har kayan jikinka ma in zaka siya ni yanzu in siya ka tuɓe min ka bani.
Lalle cikakkiyar dillali.
Komai da komai take saya daga sama har ƙasa. Kaga.
Mu ga waya?
Yawa ba ta wayar.
Bari in ciro miki. Sabuwa ce.
Eh, a na ai.
Sabuwa ce dal a kwalinta. Satinta 2 da siye.
Kai ya isa mana. Ba siyarwa ka zo yi ba. Idan gari.
Eh?
Wannan ai ta sha jiki.
A ta je mana.
A'a kai, da kwali fa na siya. Sabuwa ce.
Amma dai ayan tai magana dai ba kamfanin ne ke fito a jikin ta ba ko?
Ko yanzu ka siya tan anjima za ka sai da ita ai ta zama second hand.
Ka ce mai tsoron Allah ce.
Mai tsoron Allah ce.
To da tsoron ka nake ji.
Kaga wannan wayar ta kafa ba sati 2 kake magana ba?
Eh, da zan
Ake haifar jinjiri yau gobe a gan shi da gemu.
Ba dai waya ka zo ka siyar ba? To siya ai zan yi.
Dillaliya.
To idan gari. 3,000.
Alhamdulillah.
Da zan taho fa na siyo ta 12,000.
Kash.
Kuma ka ce mai tsoron Allah ce.
A banza talaka ya girma sarki. Duk abin da ka riga ka saya ya zo hannunka ka taba in za ka sayar da shi to dole ka san me za ka sayar. Faɗuwa. Kai da ma Allah ya taimake ka baka je wajen Garba dillali ba. Ai ita wannan dillaliya ce ta gaskiya. Sosai ma kuwa. Limami ne akan.
Me yake gaya maka ne idan?
A'a, ƙyale da shi kawai, bani da shi kawai, kawai ma ki shiga zancen. Ya, a, ya, ya.
To, idan gari.
Me na mai mata an gwada.
Bi ni gida. To bi ni gida mu je in ƙirga maka kuɗin ba.
To.
Taho ni ma gidan?
To kai kuma ka taho ka bi me?
Me ya kai ka? Ya haɗa kifi da gaska.
Salamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam ƙawata.
Amarya, amarya.
Ah, ya kike?
Lafiya lau wallahi.
Ya kwana biyu?
Lafiya ya gari.
Kalau wallahi, ya jin daɗi. Wallahi kin san yanayin ne.
Wanki ko wanke
Wallahi wanke wanke zan yi kuma har yanzu ban yi ba. To ya kwana biyu?
Ana lafiya sai alkhairi.
Ya garin?
Alhamdulillah.
To ya ban ganki da niki-nikin kaya ba fa, na ganki haka.
Niki nikin kaya kuma?
Eh mana ƙawata.
Ai yanzu an daina wannan yayi. Ai old model ne, ya za ki gani da kaya niki niki haka. Ai yanzu komai kike so. Komai yana cikin nan.
Allah ƙawata.
Wallahi komai iya waya, sai dai mu nuna miki duk abin da kike so sai ki ce ga abin da kike so.
Kuwa gashi azumi ya kawo kai, ina son ɗan kwanukan da ko mutum in ya zo shan ruwa zai amfani da su.
Jiya ku na kawo wasu sababbin filasai, bari in nuna miki su, womas womas ne. Jiya na kawo su, bari in zauna nuna miki su. Jiya jiya nan na kawo.
Allah.
Kin ga wannan? Masu uku ne.
Allah.
Wannan set 10 ne da jugs ɗinsu da cups ɗinsu.
Allah ƙawata.
Ga wannan pink ɗin nan. Ga wannan.
Kai amma ƙawata ni wannan ya fi min kyau kaf a cikinsu.
Wannan kike so?
Eh wallahi ƙawata wannan nake so.
Me biyu ne wannan.
To ƙawata kuma wannan kuɗin sa nawa?
Wallahi wannan kuɗin sa 12,000 ne daidai.
Ko ragi babu ƙawata?
Ragi haba da Allah ƙawata. Kin san ai babu wannan magana tsakana da ke.
To wannan ɗin dai nake so.
To wannan in dai kina son shi sai ki bani kuɗin yanzu, in na koma gida sai in turo idan gari ya kawo miki.
To amma ko ɗan kwana 2 ba za ki bar min ba?
To ai ni matsala ta da ku kenan. Kin sani kana fa yawanci gaskiya ban cika sai da bashi bare yanzu azumi ya kusa ɗin nan.
Haba ƙawata, ke ma ai kin san ba ma haka da ke akan kuɗi.
Na san baki da wasa kam gaskiya.
To yanzu dai shi nake so, sai ki turo in Allah ya kai mu jibi sai in baki kuɗin ki.
To babu damuwa, insha Allah ina koma gida yanzu idan gari zai kawo miki.
To ai shi kenan an gama.
Kar fa ki min wasa.
Haba ƙawata, kin san ba wasa.
Na yarda da ke ai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye?
Idan gari ne.
A idan gari kai ne?
Eh.
A ashe idan gari kai ne. Allah sarki. Ina hajiyan? Ina take? Yawa. A'a. Lafiya
Ai, eh.
Allah sarki.
Mai gidan baya nan ne?
Wallahi baya nan mai gidan kaga.
Ikon Allah.
Allah sarki.
To shine tace a kawo miki.
To ka gaishe da hajiyan in ka je ko?
To, za ta ji.
Ka ce ina gaishe ta, na gode. A idan gari lafiya kuwa?
A lafiya kalau, ba komai. Eh, to.
To shikenan, sai an jima.
To shikenan.
Ehe.
Dillaliya, ah, dillaliya, dillaliya, ah, dillaliya, dillaliya, mutuncin kaya dillaliya.
Idan gari, idan gari. Kai kaɗai ne?
Ki ji ƙwanƙwasa ƙofa kenan.
Ai na ji.
Ni kaɗai ne rak.
A'a, wai na yi tunanin ko da hajiya ko da wani ne kika
Ayan kin ga na zo da wani nan to kawo waye.
Yawwa.
Amma ba wai zo ya karɓa ba.
To ai abin da nake wannan kenan.
Dama kin san an ce wai a ɗan gari da ɗan gari akan ci gari.
Wannan gaskiya ne.
A zagaye-zagaye na a matsayina na idan gari sai nake jin raɗe-raɗin bayanin samari na gari haka. Kin san yanzu gari kowa tafka yake ci saboda yanayin da ake kai. Wani gaji wani ya ce ni so nake na ɗan buɗe asusu zan aje naira 120. Sai na yi shawara me zai hana mu a matsayin mu na da muke wannan business ɗin mu zama iyayen adashi da ni da ke.
Alhamdulillah. Idan gari.
Eh.
Ni fa inda kake burge ni kenan. Duk shawarar da zaka kawo min ta arziki ce, ta karuwa ce. Shi yasa a kullum nake daɗa ƙaunarka, idan gari.
Ke ki tattaro ɓangaren mata ƴan uwanku, ni kuma na tattaro ɓangaren maza ƴan uwana.
Idan gari. Wancan majalisa.
Eh.
Yan haka ɗin ne.
Wannan ainihin nawa ne.
Yawwa.
A wani lokacin ina ban saƙo na zo wucewa.
Yawwa. Wannan mai sauƙi ne.
To.
Duk gidajen amaren nan.
Yawwa.
Da gidajen iyayen mata.
Yawwa, eh.
To zan bi duk wacce aka bata kuɗin cefane.
Ta rage. Yawwa, to.
Zan gaya mata wani karatu. Fara da man nan ni za ta rinka ci.
Wayyo Allah na.
Yau ɗan rago kuɗin cefanen kuma.
Gaskiya zan yi baƙin ciki ranar da aka ce ga ki zaki aure.
Wai kai wani irin aure ne?
To sabida kan ma wai
Dan Allah da Annabi za ka ɓata min rai.
To.
Ba fa na son zancen aure.
An gama. Ni ma
Ba fa na son fa zancen aure. Ka fa san hali na Yau wato akan me za ka rinka min zancen aure kuma na zancen
Ni ma ba na son sa. Ni ma ba na son magana auren nan gaba ɗaya. Dan haka abin da nake so da ke yanzu, to shi ma fa wancan tsarin fa daban za a yi shi.
Daban ike mana.
Ban gishiri in ba kamanda.
To ani da kai tun da taya ne.
Yawwa, a haɗa da kurumbu.
Duka ɗaya ne.
To shi To.
Ai ka sani.